Hamshaƙin attajirin mai kuɗin Afirka Aliko Dangote ya ce ya gaji da kwan-gaba kwan-baya da yake samu, inda ya ce a shirye yake ya siyarwa da kamfanin man fetur na Najeriya NNPC matatar da ya mallaka a Legas. A cewar Dangote, duk abin da yake yi yana yi ne don ci gaban ƙasarsa ta Najeriya. "Shekaruna 67, nan da shekaru kaɗan zan cika shekaru 70 a duniya. 'Yan kuɗi ƙalilan nake buƙata in ƙarasa ragowar rayuwata," inji Dangote. Sannan ya ƙara da cewa wasu su zo su zuba jari, ya cire hannunsa daga zuba hannun jari a masana'antar sarrafa ƙarafa ta Najeriya. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote ya ce kamfaninsa ba zai sake zuba hannun jari a masana'antar sarrafa ƙarafa ta Najeriya ba saboda zargin cin hanci da rashawa da ake masa. Dangote ya bayyana hakan ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata yayin da yake jawabi ga manema labarai, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakaninsa da Hukumar Kula da Harkokin Man Fetur ta Najeriya. Idan dai za ku iya tuna cewa babban jami'in gudanarwa na Hukumar Kula da Harkokin Man Fetur ta Najeriya Faruk Ahmad ya ce, yana da haɗari ga Najeriya ta dogara da matatar man fetur ta Dangote domin gujewa takaici tare da zargin cewa man da ake fitarwa daga matatar mai bai kai ingancin da ake buƙata ba. Shugaban hukumar ya kuma bayyana cewa man da ake samu daga matatar Dangote da sauran matatun mai na cikin gida ba za su wadatar da Najeriya ba. Sai dai Dangote da yake mayar da martani ga kalaman na Ahmad ya ce, hukumar kamfaninsa ta yanke shawarar kaucewa zuba hannun jari a masana'antar sarrafa ƙarafa ta Najeriya ne domin kaucewa zagon ƙasa da yunƙurin da ake yi na mamaye shi, kamar yadda ake ƙoƙarin yi a kan ayyukan da suke yi a ɓangaren man fetur. "Mun yanke shawarar cewa ba za mu shiga cikin harkar sarrafa ƙarafa ba, domin idan muka shiga za a riƙa kiranmu da sunaye iri-iri, sannan kuma za a ƙarfafa shigo da kaya daga ƙasashen waje don durƙusar da mu, don haka ba ma za mu shiga ciki ba. Mun bar wa sauran 'yan Najeriya su je su yi, ai ba mu kaɗai ne 'yan kasuwa a ƙasar ba, akwai wasu 'yan Najeriya ma da suka fi mu kuɗi, su kawo waɗannan kuɗaɗe da suka ɓoye a Dubai da sauran ƙasashen duniya, su zuba jari a ƙasarmu ta gado, amma mu mun fita daga harkar," inji Dangote.